من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya ƙaddari saduwata da ku a wannan rana mai tarin albarka, 20 ga watan 6, shekara ta 2025, miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah cikin ikon rahamarsa da ƙudurarsa ya ƙaddari saduwar mu a wannan rana mai tarin albarka domin gabatar da nasiha wa 'ya'yanmu guda biyu, ko mu ce wa 'ya'yanmu, ban san sunan ɗayan amaryan ba, amma na san ɗaya Aisha. Oh to, Aisha da Aisha. Sai na ji daɗi, sai na ji daɗi. Duk wadda ta san wace ce Aisha, ina gani kaman akwai capacity a cikin al'amarin. Haka ne ko? Akwai capacity a cikin, kun yarda akwai capacity a cikin al'amarin? Good. Ba za mu fara daga nan ba, in ku haka ne sai mu rayuwan aure a cikin musulunci akwai capacity. Haka ne? Rayuwan aure a musulunci akwai capacity. Dalilin da yasa na faɗa haka, ba za ki gane ba, wataƙila ba zan gane ba, ko amare ba za su gane ba, da irin ni'ima da baiwa da mutunci da muka samu kanmu a ciki yau. Duk da rayuwa akwai barazana iri-iri, aure na mutuwa lungu-lungu, sako-sako, kwararo-kwararo, ana samun matsaloli daban-daban. Da yawa mata aurensu yana mutuwa saboda abin da bai taka kara ya karya ba. Ana kai komo, a juya nan, a fita nan, a yi kaza, a yi kaza. Amma Allah da ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa haka muke zaune a auren da haƙuri da juriya. Muna neman mafita a wurin Allah, muna neman yardan Allah, muna neman tsira a gaban Allah subhanahu wataala. Da za a baki labarin auren wata sai ki ji kai haka auren yake, amma wallahi da za ki soyayya yau sai ki ji kin manta da wannan labarin da aka baki, kawai gaban kike fuskanta, auren kika sa a gaba. Da labaran mutane, za mu ɗauki labaran mutane yau mu ce yau ba za mu yi aure da ba mu taru a wannan hall ɗin yadda muka taru haka ba. Gashi Allah cikin ikon za mu zuƙura za mu aurar da Aisha da Aisha kuma a gaban mu, kuma mun taru har tun daga nisa duniya na taso na zo. Wannan yana gaya miki idan ibada ce sai kin yi haƙuri, kin yi juriya, kin tabbatar da kina nufin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin aurenki. Wannan shine. Wani lokacin zaki duba ba yawan iliminki ba ne zaman aure. Wani lokacin zaki duba ba iyawarki ba ne, saboda kowane mahaluki babu wanda Allah ba zai jarabce shi ba. Dukkanmu nan Allah sai ya jarabce mu in one way or the other. Before then, sai mu duba kafin ki gane gata da mutunci da kima da aure ya miki, sai kin koma lokacin jahiliya, kin ɗebo ɗan kaɗan daga cikin lokacin jahiliya kafin ki gane wani irin gata, wani irin musulunci, mutunci, wani irin kima wallahi musulunci ya miki. Wannan zai sa ki zauna a auren, ki yi haƙuri, ki san abin da kike nufi, aljanna kike nufi da aurenki. In dai har zaki haka, da ikon Allah da rahamarsa da martabarsa, wallahi zaki samu mafita. Amma idan niyyarki wani niyya ne na daban, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa innamal a'malu binniyat, sani dukkan ayyuka sai da niyya, ke kuma zuciyanki abin da yake nufi daban ne, ko mu ce zuciyarmu abin da yake nufi daban ne, to lokacin matsalar take faruwa. Ba kai ki makaranta na zamani ba, ba kai ki makaranta na addini ba, saboda dan kawai ki je ki zauna ne ki koya gayu ko ki koya magana ko ki koya wani abu. A'a, An kai ki ne domin ki je ki koya yadda za ki tsiratar da kanki daga duniya har kiyama. Wannan abin da ya sa kika je makaranta kenan. Idan za a zo gidanki a matsayinki na wanda kike da ilimi, baki nema ilimin rayuwa, musamman mata ya kamata mu gane. A rayuwa ba fa zuwa kawai ake yi a je a nema ilimi ɗaya, ki zauna ana magana, ki ce ina da first, second or third degree ba, ki ce ke professor ce, ko ki ce kin haddace Qur'ani, kina da littattafa, ba a ganin sa a ƙasa. To wallahi ilimi bai miki amfani ba. Ya kamata duk macen da take da ilimi a rayuwa a gani a ƙasa, live and direct, a riƙa gani a ƙasa. Wannan shine zai taimaka miki. Wannan duk inda aka gani za ce kai, ilimi yayi amfani a wurin wacce, ilimi ya yi amfani a wurin wane, kai zuri'an nan ilimi ya musu amfani, wannan community ilimi ya musu amfani. Ba don komi ake gane ilimi ya yi amfani ba, sai don idan aka ga reality a ƙasa. Wannan shi yasa ake gane cewa tabbas ilimi ya yi amfani. A lokacin jahiliya ana riƙon mata a wulaƙance, a wulaƙance. Yanzu misali in kika samu matsala na auratayya, kina da wanda za su tsaya miki. A lokacin jahiliya ba a maganar waliyi, ba a maganar wakili. Nobody talks about that, ba a magana. Muna ganewa? Riƙon mata lokacin a wulaƙance ake yin ta. Now, a lokacin mace idan an haife ta matsala ce. Mace idan aka haife ta a lokacin jahiliya matsala ce. Inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa idza bushira ahaduhum bil unsa zallat wajhuhum muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawm min su'i ma bushira bi ayamsuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Allah ya ce ala sa'a ma yahkumun. A lokacin mace a jahiliya, a haifa mace yanzu ana cewa kina asibiti idan kin haihu, me ta haifa? Mace, Allah sarki, Allah ya mata albarka, Allah ya mata kaza, Allah ya mata kaza. Ana ta murna a je a duba ta, a kai abinci, a yi waye. Lokacin jahiliya ki san a lokacin baki da daraja, ki duba gata da musulunci ya miki. A lokacin albishir kawai idan za a yi wa mutum namiji a ce matarka ta haifi mace, a lokacin idan yana taro ko yana wurin wani ko yana wurin abokanansa, tashi zai yi, fiskansa ya turnike da bakin ciki, yana bakin cikin haihuwan wannan ya macen, yana ce wannan yan in ci gaba da musguna mata ne kamar yadda aka saba musguna musu, ko kuma in binne ta da rai kamar aka saba binne ya mata da rai. Wannan makoma ta yi muni. Muna ganewa? A lokacin ki sani cewa ba daraja ne da ke ba, ba kima ne da ke ba, ba martaba ba. A lokacin ana binne 'ya'ya mata da rai, haka ake binne su da rai. Sannan Allah subhanahu wataala yana cewa wa idza ma'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Muna ganewa? A lokacin Allah subhanahu za a zo a yi tambaya ranar gobe kiyama, wayannan 'ya'ya mata da aka binne su, me yasa ake binne su? Su ma matan nan fa halitta ne na Allah subhanahu wataala. Allah ne ya halicce mu, mu zo duniya mu ma mu bauta wa Ubangiji. Amma lokacin jahiliya saboda babu Allah, ba ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba su san darajar 'ya mace ba, ba su san kimar 'ya mace ba, ba san martabar 'ya mace ba. A lokacin kashe ta ake, binne ta ake da rai. Ke da kika samu opportunity, kin rayu a duniyar musulunci, ashe idan baki gode wa ni'iman da Allah subhanahu wataala ya miki a matsayin ki na 'ya mace ba, har aka zo aka miki tarbiyya, aka nema miki ilimi, aka kai ki makaranta, yau za a aurar da ke. Ashe lokaci ne na baza wannan capacity bautan Ubangiji. It's high time for you to do that. Sannan abin da ya biyo baya shine ana hana mata gado. Waye ke? Waye ke da kika isa a baki gado? Waye ke? Ina kike da wannan darajar da kima har a ce za a baki gado? Ba a bayarwa. Sannan ana mana hana mata sadaki. Wa zai baki sadaki? Balle ki zo a ce ai sadaki yanzu kaya sun yi tsada a kasuwa, a'a tana da daraja, ta haddace Qur'ani, tana da kaza, tana da kaza. A duba wani quality ta ma a ce za a ƙara masa sadaki. Waye ma san sadaki lokacin? Sannan yawan matan aure, yanzu musulunci ya ƙayyade mana duk miji, duk sonka da mata, duk biye-biyanka ba za ka wuce hudun nan ba. Amma a lokacin za a aure 100, a aure 50, ki gane miji yes, a aure every, ya tara, ya tara, ba ka'ida, kowa ya gani kawai zai aura. Amma musulunci sai ya tsaftace mana wannan, yadda jahilai suke yi, ya tsaftace mana wannan. Sannan akwai auren muharramai. Mun san haramun ne a musulunci ai auren muharramai. Mun sani ko nono ɗaya kuka sha da mutum, cousins, in ku cousins ne ma kuka sha nono ɗaya, haramun ne ai wannan auren. Muna ganewa? There are things a musulunci da yake haramta aure, amma su they don't even care. Mutum zai iya auren uwarsa, ya aure uwarsa, ya aure matan babansa, ya aure kanwarsa, ya aure yarsa.
Muna gane irin wannan lokacin auren muharramai ana yi, sannan ana sayar da mata lokacin jahiliya, a sayar da mata. Yanzu muna gani ko yaƙi za a yi, ba a son a taɓa mata, a taɓa yara, saboda darajar mace. Ba a taɓa mata a daba yara. Musulunci ne ya ba mu wannan kima, ya ba mu daraja. Sannan ƙauracewa mace, musamman idan tana haila. Idan mace tana haila, then abin da ake shine fitar da ita ake daga environment ɗin gida. Za a fitar da ita ne a kai ta wani jeji, a ajiye ta a wurin, ba za ta ci abinci da mutane ba, ba za a taɓa, ba za a yi komi da ita ba, ba abin da ake da ita. Musulunci ya sake tsarkake wannan, har za ki iya kwanciya a the same gado da ke da mijinki kina haila, wanda mun ga a tarihin Nana Aisha, mun ga me ya faru. Sannan abin da ya biyo ba shine ana musguna wa mata, ana nuna wa mata mummunan hukunci. A lokacin fa idan mace ta yi laifi, kina laifi a wannan lokacin, za a ɗauke ki a fitar da ke rana, a aske miki gashin kanki kwata-kwata, gashin giranki a cire shi gaba ɗaya, a tube ki tsirara, a sa ki a wurin kuma kina kallon rana. Haka za ki ta kallon rana, a zaunar da ke a rana. Wannan irin hukunci haka za a miki a wannan lokacin. Sa'annan a wannan lokacin abin da ya kamata mu gane cewa mace ba ta da daraja, ba ta da kima, ba ta da wani martaba a al'umma. Then sai musulunci ya zo. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce mana, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wal unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arufu. Sai Allah ya ce mana, inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya ce, ya ku mutane, mu muka halarce ku da maza zuwa mata, maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban domin ku fahimci juna. Allah bai ce balarabe ya fi baki ba, bai ce baki ya fi balarabe ba, bai ce ba fulatana ta fi yarbawa, bai ce yarbawa ta fi ba fulatana ba, bai ce a ƴan nan sun fi nan ba. Sai ce inna akramakum indallahi atqakum. Abinda Allah kawai yake fuskanta shine wanda ta fi tsoron Allah ko wanda ya fi tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah madaukakin sarki baya duban cikin kunan ku, baya duban kyawun ku. Abinda Allah subhanahu wata'ala yake dubawa, tunda shine mahallicin mu, abin da yake dubawa shine zukatan mu. Allah subhanahu wata'ala duba zukatan mu da kuma ayyukan mu. To abin da ya kamata ki tsarkake kenan. Muna ganewa? Abin da ya kamata ki gane game da zuciya kafin mu fara magana akan aure, ya kamata ki san me kike ciki, baiwar Allah. Lukmanul Hakim wata rana malaminsa ya taɓa ce masa ya je ya kashe dabba, aka ce ko akuya ko tunkiya. Idan ya kashe ta sai ya je ya tsaga, in ya mata fiɗa ya ciro abin da ya fi mahimmanci a jikin ɗan adam. Sai ya tafi ya ciro zuciya sai ya kawo masa. Ya ce ka sake komawa, ka sake yanka dabba, ka ɗauko min abin da ya fi hatsari a cikin ɗan adam. Sai ya sake yanke, ya sake ɗauko zuciya. Yana kawowa sai ya ce masa, na ce ka kawo wanda ya fi amfani, ka ɗauko zuciya. Na ce ka ɗauko wanda ya fi hatsari, ka sake ɗauko zuciya. Sai ya ce ai zuciyan ɗan adam sarki ne, duk sauran gaban jikin ɗan adam fadawa ne. So ki sani, idan kina abu mai kyau, kina kamanta mai kyau, to tabbas ki rubuta ki ajiye, zuciyarki ce take baki mai kyau, kuma zuciyarki kyakkyawa ta yi rinjaye ne akan mummuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mana cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta yi kyau dukkan jiki ya yi kyau, idan ta ɓace dukkan jiki ya ɓace. Yau an wayi gari musulunci bata yadda a aurar da ke auren dole ba. Musulunci bata yadda a aurar da ke auren da ba na soyayya ba. Muna ganewa? Musulunci ta baki yanci a baki sadaki. Muna ganewa? Musulunci bayan ta baki yanci a baki a ba da sadaki, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ma'ashar shabab laman istada minkum albata, ya ce falyatazawwaj, ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku ya aure. Ikon nan yana da lafiyan ƙwaƙwalwa, lafiyan jiki, yana da sana'a, zai iya tare miki mutuncin ki da kimar ki da darajar ki, ba wanda zai wulaƙanta ba ne. An je an yi bincike a kansa, an same shi nagartacce ne. Ke ma an yi bincike a kanki, an same ki nagartacciya. Ba kawai a je a ce don haka kawai zaki zama uwar yaya ba. Dole a bincike ki a san kin tabbata cewa wanda zaki zama mai mutunci da daraja da kima a matsayinki na uwa wanda zaki goya yaya. Mun gane wannan? Wannan shine abin da ya kamata ki gane a matsayinki na mace, a matsayinki na uwa, a matsayinki na ya, a matsayinki na kanwa, a matsayinki na wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baki daraja har guda uku.
Now, a cikin wannan yanayi sai mu koma mu gani Allah ya miki wannan baiwa, za a je zaki a samu waliyai, a samu wakilai da za su tare miki mutunci da kima. Shi yasa kullum ake jan kunne, kar a ɗaura ma yarinya aure a je a nemo mata waliyin da ba shine ba, don kawai an gan shi da kuɗi ko an gan shi da babban riga, in ta shiga matsala ba za ta iya koma wannan wurin ba. Saboda haka cikin abin da za mu duba yau, mu duba idan za ki yi aure akwai abubuwan da ya kamata ki koya da yawa da za ki san kin koye su, da za ki san wayannan abubuwa za su taimake ki a matsayin ki ta ya mace. Wayannan abubuwan da za su taimake ki ya kamata ki sani. Cikin abubuwan da za su taimake ki, wallahi ba za ki iya yin aure a Afirka, a Najeriya musamman, a ce kin yi aure kina da rashin kunya, baki iya magana ba, baki iya sarrafa rayuwarki balle rayuwar wani ba, ki zauna lafiya. Ƙarya ne wannan. Domin duk ɗa namijin duniya, duk ɗa namijin duniya a farko abin da yake fara dubawa a rayuwa shine a bashi daraja da kima da martaba. Idan baki san wannan ba, to wallahi baki niyan zaman aure ba, ko ke yar gidan uban waye wallahi. Ki sani ba mahaifinki sarki ba, ba mahaifinki waye ba, ki sani ki ba gwamna ba, ba sanata ba, ba mai kuɗi hamshaki ba, matukar zaki aure ki zauna a ƙarƙashin wani namiji ne, idan baki da respect to akwai matsala. Wannan respect ɗin kuma ana zuwa a yi course ne a kai. Yaya ake course ki samu respect a aure? Na farko dole ki zauna ki natsu, ki ga me yake ɓata mishi rai, me yake faranta mishi rai. Wannan shine dalilin da yasa aka baki dama ki hira da shi. Daman hiran kenan, ki hira da shi, me yake bata mishi rai, me ba kawai ki je ki dambaro jan baki, ki dambaro kwalliya, ki zo ki zauna kawai ana magana kina wallahi sai an jima an zo a zo a gani an jima ashe bakin ki yafi na kowa. No, it's not about that. Ba auren da ba ne yanzu, situation has changed. An baki ki karatu ki makaranta saboda ko akwai abubuwan da zaki saving rayuwanki da shi in an zo hira. Ya kamata ki buɗe ido sosai. Shi yasa digirin ya mace ba ɗaya ba ne. Kun ga ɗaya, respect. Na biyu, ba za ki taɓa iya zama aure lafiya ba matuƙar ba ki iya girki ba a rayuwarki. Because shi ɗa namiji hanyar samun nutsuwansa abu biyu ne, mu'amala da kuma cin abinci. In za a tsare masa wayannan, a mutunta shi, a kimanta shi, a daraja shi, wallahi za ki samu kima da daraja. Wannan shine. Now, idan aka zo za ki zauna ne a Tilden Fulani kawai daga ke sai kuka iri ɗaya? Zai yiwu? Idan aka tambaye ki yanzu a nan watakila sai mutum ɗaya. Idan a ce yaya Maiduguri suke kuka? Muna ganewa yanda Maiduguri suke kuka da yanda mu a nan muke kuka ba zai taɓa zama iri ɗaya ba, ba iri ɗaya ba ne. Mun gane wannan? Ba iri ɗaya ba ne, ba zai zama ɗaya ba. Yanda Taraba, ku je Taraba, yanda Taraba suke kuɓewa, yayin da muke kuɓewa nan ba ɗaya ba ne. Su suna kuɓewa da gyaɗa. Miyan kuɓewa ne amma da gyaɗa daban ne. Wata tana zaune a nan bata taɓa ji ma na miyan kuɓewa da gyaɗa ba. Haka ne? Yanda kike tuka tuwon shinkafa da yanda wasu suke tuka wallahi daban ne. Idan kika san dishes uku huɗu kika sani kika hada, idan mijinki ya ci, kuma ina faɗa mata kullum, idan mijinki ya ce shi baya cin abu, ya ce ni bana cin wannan, to baiwar Allah ki gwada shi ki gani. Wataƙila wanda ya je ya ci mummuna ne, ba iya girkawa ba ne. Ki gwada shi ki gani, ki ga ikon Allah. In dai kin iya girki za ki ba shi mamaki. Mun gane wannan? Sa'an nan abin da ya biyo baya, mace fa dole ta iya kwalliya. Kuma in an ce kwalliya, ba fa ana nufin kwalliyan da kika ga wata tana iya miki kyau ba. No, shi yasa dole mijin da zaki aura dole ki san shi. Idan kika san mijin da zaki aura, to wallahi kin huta. Muna ganewa? Journey ɗin tafiyar tafiya ce mai wuyan gaske. A gidan iyayenki ne kawai zaki shara ki wanke wanke. Ɗan kaɗa ce ‘yar albarka, ɗan gyara mun Allah miki albarka. Gidan miji sai a dafa abinci ki dafa ya ce bai yi daɗi ba ya cinye, kuma yana cewa ki sake dafawa. Sai gidan miji kuma wallahi zaki. Muna ganewa? So degrees ɗinki da kike buƙata yana da yawa. Na farko, in zaki aure abin da zai taimake ki shine ki tsarkake niyya. Niyyar ki ya zama saboda Allah ne da manzo sallallahu alaihi wasallam. Niyyar ki neman aljanna ne. Ba kawai kin yi aure ne kawai saboda a ce kawai kin yi aure ba, dan ƙawata ta yi aure ko dan an matsa min a gida ƙawaye ne sun yi aure, a'a an yi aure ba shine burin ki ba. Mun gane wannan? Abu na biyu shine ki riƙa aikata abin da kika faɗa masa lokacin soyayya. Matsalar mu shine daga zaran kin aihu sai hankalinki ya rabu. Hankalinki ya rabu, sai mu koma gidan Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana da shekara 6. Wata rana mala'ika Jibrilu Ya zo, sai na Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zaune, sai mala'ika Jibrilu sai ya nuna masa hoton Aisha, ya ce ai ka daga Rabbul Zati an ce wannan matarka ce. Sai ya gaya ma Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Abubakar ya ce masa idan har matata ce, tunda Allah daga saman bakwai ya faɗa ya ce matata ce, me yasa za a wannan dalilin ya sa aka ɗaura mata aure a shekara 6? An ɗaura mata aure a shekara 6, bata tare ba sai da ta shekara 9. An kai ta gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam to welcome her, ya welcome ɗinta, ya mata marhaban da zuwa. Then shi madara ya bata. Wannan yana gaya miki ana tarban amarya da mutunci da kima da daraja, because an canza mata gida, an canza mata rayuwa. Normally mu Hausa Fulani kaza ake ba wa mace, ko kaza ne ko normally no kaza ko gasasshiyar kaza ko juice ko wani abu. Ya sha madara ya bata sha, tana kunya. Ƙawayenta ma suka sha, aka bata yadda ta ce mata ta sha. Haka ne aka kawo Nana Aisha, as small as she was, amma dai competition take da mata. Karama ne competition. Nana Aisha Allah ya kara mata yadda ta rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara nawa ne? Shekara 9 kacal. Duk labarin Nana Aisha da ake rayuwar da Annabi sallallahu alaihi shekara 9 ta yi. Shekara 9 nan da ake magana tana daga cikin manyan babban sahabiya wacce take daga cikin wanda ta kawo hadisai bila adadin. Hadisai tana daga cikin ƙwallin ƙwal wanda ta bi sauran mazaje wajen kawo hadisai. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan sahabbai suna neman wani tambaya game da Qur'ani ko sai ku je wurin wannan jajajajen yarinyan, wannan ya gaya maki Aisha ba matan wasa bace. Muna ganewa? With that ta zauna ita ce likitan mata. Majority abubuwan menstruation ɗinmu, Nana Aisha a wannan ƙanƙanin shekarun tana da abin da ta koya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba fa soyayyar kawai ta tsaya tana yi ba, ta nemi hanyar da za ta tsiratar da al'umma. Nana Aisha Allah ya kara mata cikin capacity ta. Wata rana yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je da su, zai je yaƙi. Yaƙi fa zai je da su Nana Aisha zai je. A lokacin abin da ta yi shine za ta yi kwalliya, za a je gumurzu ne fa yaƙi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi yaƙi da su. Yana zuwa ta je in ya aka yi gumurzu, aka yi gumurzu, ya zo tent ya zauna, zaki za ta yi kwalliya, ta sa abun wuya, ta yi waye, saboda hankalin shi ya kwanta. Da ayan ya ce litaskunu ilaiha, mace ana samun nutsuwa da ita ne, ba ki zauna kina ta ihu kina ta ballagaza, magana ɗaya ce an mallake shi. Ke idan kika mallake shi ma da wayonki da dabaranki bai fi miki ba? Bai fi miki ba? Muna ganewa? Ki mallake shi da capacity ki, wallahi ya fi miki bayar Allah. Dan a zo ki zo ki zauna kina wasa. Aka tafi abun wuyanta sai ya bata. Ku ga irin daraja da kima da martaba da Allah subhanahu wataala ya mata. Abun wuya bata, kankanuwan yarinya fa, abun wuyanta ya bata. Yana bata sai ta ce wa Annabi sallallahu alaihi abun wuyanta ya bata. An tara tawaga za a tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsere tawaga. Ku ga mata masu daraja, ke ku kina ballagaza, ana magana ɗaya kina goma, haɗa miki mari cuwar. Gobe a zage ubanki, a zage uwaki, kina nan kina tsaye a wurin. Wallahi billahi na faɗa, na sake na faɗa, duk macen da ake kutuntuma wa iyayenta ashar, wallahi ba mace bace. Wallahi ba mace bace. Yaushe zaki abin da za a zage iyayenki, a wulaƙanta iyayenki? Saboda girman Allah. Abun wuya ya bata, ta tsaye da tawaga, aka zauna, ya yi umarni a nema abun wuya duk inda yake. Aka shiga neman abun wuya, da buɗe nan a duba nan, ana ta neman abun wuya, ba ga abun wuya ba. A wannan wurin aka zauna, yana kwance akan kafanta sallallahu alaihi wasallam. Sai na Abubakar sai ya ɗauki sandansa ya coccokala mata a gefe, yana mata magana hankali, saboda Annabi yana bacci ba ta so a san, sai ta yaka ta kauda kai daga kan babanta. Ba ta son ba ta gani saboda capacity ne fa, tana da class, aji ne. Sai ta juya. Yayi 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 yayi, yana ta mata, yana ta mata, baya so ya tada Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka aka zo aka zauna a wannan wurin, ga janaba, ga rashin alwala, ga rashin ruwa, ga waye. A wannan lokacin aka saukar da ayan taimama. Saboda Nana Aisha Allah ya kara mata yadda, aka saukar da ayan taimama a wannan lokacin. Ku duba ku gani. Kafin nan aka tara tawaga, tunda ba a samu ba za a tafi. Ana raƙumin tana ɗaga kafa sai ga abun wuyanta. Wannan shi da dalili akan mace yarinya. Then mu gani za a je yaƙi tawaga, idan an aje tana wasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da daddare ya zo ya buɗe ɗan coach ɗinta, ta fita su yi gudu su yi wasa. Wa ya gaya mi aina kike koyan aurenki? Idan an zo ke aurenki kina koya ne a Hausa film fiction, Labari, tatsuniya, ƙarya. Idan an ce ki koma yanda ake yi, mazan da muke aura ba su sani ba, ke ma sai ki je ana gulma. Mu kin san Fulani akwai kunya, ina kunya ba Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Wani irin kunya ne wannan? Ke in an barki kina ke kallon wannan kunya ne, miji babu natsuwa. An tara ku ku huɗu a gida, ga ku kun yi layi ku huɗu, guda ɗaya ba ta masa amfani. Wani irin kunya ne wannan? Ba mata guda ɗaya da zai iya kalla ya ce hankalinsa ya kwanta a kanta, babu. That's just a problem. So idan za mu canza, mu canza. Kullum ina ba da wannan misali, na bayar, na sake na bayar, yau ma zan bayar. Ni kullum idan aka ɗaga ido aka ce mana Hausa Fulani mun yi kaza, mun yi kaza, raina ciwo ciwo yake mun. Wallahi yana da ɓacin rai. Kuna jin ɓacin rai in ana faɗa? Yana muku ɓacin rai? A baya muku, okay, to shikenan. A baya yi. Baya yi. Da yana yi da tuntuni da halayyar mu wallahi da mun canza shi. Tuntuni Allah ya yi mana baiwa. Idan kika samu matan Bafulatana, kina ganin ta matan Bafulatana, matan Bahaushiya da wallahi kwatance ake yi da su. Saboda ba za ki ganta ballaga za tsirara ba. Yau ƴaƴanmu su ne aka kawo su da aurenki ma kina lalata. Ina kunyan mu yake? Ina darajar mu yake? Ina kimar mu yake? Matar Bahausa, Hausa Fulani ne za ta zo tana dambe? Da wa muke koyi? In dai muna koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, we have done do better than this wallahi. Da mun fi haka. Ina za mu kare a gulma? It doesn't worth it. Mun gane wannan? Mun gane? Annabi sallallahu alaihi tambayar sa aka yi, duk duniya wa ya fi so? Duk duniya wa ya fi so a mata? Yace Nana Aisha. A maza ya ce mahaifinta. Yace mahaifinta. Mu duba mu gani kishi irin nata, ga ta da kishi, tana protecting ɗin mijinta always, tana protecting ɗinsa. When it comes to his activities, tana ƙoƙarin ta gyara. To idan baki je gidan magabata, kin je kin koyi auren ki, auren kin gyara ba, ina zaki koyi aure? Mai magana na Allah da Annabi. Ba dole auren ya zame mana wahala yau ba. Zaki tashi da safe baki san ki musabaha da miji ba, ya dawo daga masallaci, kullum sai a ce ni baya so ya taba ni. Ya zai ya taba ki ma? Ta yaya? Ta ina ne zai biya taba ki? Ke baki da wayo ne? Baki waye ba ne? Ina makarantar naki? Ya dawo daga sallan asuba, salamu alaikum wa rahmatullah, habibi, honey, darling, damul kalbi, whatever, whatever. Assalamu alaikum wa ki fara salamu alaikum jikinki. Akwai abin da ake kira body contact. Body contact ya saba da ke, ba wai runguma ba ne tukunna. Idan kika saba da jikin shi yau, salamu alaikum, gobe ma salamu alaikum, kun saba. In a gaban maman shi ne, a gaban kowa, zaki salamu alaikum da ita, zaki salamu alaikum da yayu, zaki waye, musabaha ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce a yada sallama. Ba shi ya ce a yada sallama ba? Idan kika yi wannan kin yi haramun ne? Kin yi abin kunya ne? Oh, wannan ma baki san shi ba. Baki san shi ba. Haka ne? Idan aka zo ɗakinki, ina ne kike gyarawa? Kwalliya a ɗaki, tsafta iri-iri ne. Wata wallahi Allah ya taimake ta da tsaftan jiki, idan kika ganta a waje ta yi kwalliya, kika daga ido kika kalle ta, gwanin sha'awa. Kina zuwa gidanta kofin ruwa in ta baki ba za ki sha ba wallahi. Kofin ruwa ba za ki sha ba. Wata kuma ga sharan ga komai amma ɗakin kaman ba share ba. Yanda ta ga wannan hansa ɗin haka za ta bar shi. Takardar na haka za ta ɗaga ta wa share ta bari. Inda zani ya faɗi, wani shara ne wannan? Ba organization. Kayan wanki a barbaze, wani irin mata ne ke? Gidanki cobwebs. Ko ina datti. Kuma kullum ina tambaya, gidan nan da yaran mu ƙanana suke zana wannan, yaran Larabawa da yaran Turawa da yaran Ejebo ɗin nan, su ba su zuwa makaranta ne? Ah, saboda Allah, ga body odor, jiki na haɗa wari. Shaving, wata ran kika ce mata ana cire gashin hammata da matsa matsa, wallahi bata sani ba. Idan an cire ma me ake bata sani ba. Sai kiga ta je ta zauna, ta tattara, ta tattara, ta zauna a wangaje, magana tana kagajan kagajan, magana wani iri, kitso ya fi wata a kanta. Ke karan kanki baki da lafiya. Dotti ya zame miki cuta. Da fatan amaran nan suna jina, wallahi idan mace ta yi aure aiki ne ja, kullum na faɗa. In mace za ta yi aure, idan 'ya'yanki wayannan gasu a gabanmu, idan 'ya'yanki za su yi aure, tun shekara 1 in ba kya tashin ta bacci, tashe ta, koya mata tashi 3:30, 4.
Koya mata tashi 3:30, 4, because hidiman aure ba wasa bane. Idan a gida mamanki za ta yi ki girki, a gidan aure za a dafa mishi abinci, za ki yi shara, za ki wanke-wanke, baƙi na zuwa, za ki wanki. Ba kowa bane ake sama mata mai wanki, ba kowa bane ake sama mata mai wanke-wanke, ba kowa bane ake sama mata mai shara. Idan bacci kike, ki tashi ƙarfe 6, ki koma ki kwanta. Ai ni wallahi in ban yi baccin safen nan ba bana ganewa. Za ki gane. Wallahi za ki gane, bayar Allah. Ba shara, ba wanke-wanke, ba komai. An tashi da safe, wata sai ta miki kwana 2 ana surutu. Kwana 2, kwana 3 ba wanka. Muna ganewa? To kaddara kin yi wankan. Mun ji kin yi wankan. Idan kika yi wanka, idan baki da ko sisi, in baki da ko sisi, akwai abubuwan da zaki taimaki kanki da su ai. Lemon grass. Ba muna da lemon grass ba? Kun san lemon grass? Wasu sun sani, wasu ba su sani ba ko? Lemon grass shine ciyawa nan da ake shayi da shi mai kanshi. Idan kika busar da shi, kika busar da shi da kanumfari, kika sa shi a wuta, ki nemi zani ki rufe jikinki, turaren ya shiga jikinki, za ki ga jikinki na kanshi. Kuma to muna ganewa? Yara a koya musu. Yanzu wannan baki da ko sisi bai taimake ki ba, na'anan shayi, na'ana ɗin nan ki busar da shi, ki riƙa turara jikinki da shi, na'ana. Mun gane wannan? Zai taimake ki. Muna ganewa? Abin da ya biyo baya a matsayinki na ya mace da ya kamata ki sani shine namiji ki mai da shi ba abokin gabanki ba. Yaya zaki ki taimaki kanki? Ki zamanto mai haƙuri da juriya in kina son ki ci riban aure. Wallahi duk wanda ya ce miki aure zuwa ake a mika kafa, ƙarya ne. Duk wacce za ta fito daga gidanta ta ce miki ke problems ɗinki da ke problems ɗina daban, matsalolinki daban, nawa daban. Amma wallahi billahi dukkanmu muna da matsaloli. Wacce kika ga ta yi shiru, ta iya sirri ne, tana da sirri, bakinta shiru yake, tana da sirri ne. Wacce kika ga tana nan co ga rashin sirri, ba shine wannan ba yau? Eh, my new phone, help me celebrate my new phone, my new earring, my new gold, my new car, my husband breakfast, my husband lunch, my husband dinner. Help me celebrate. I'm the most luckiest woman on earth to have this man as my husband. Help me celebrate him. Komai sai kin faɗa, wawiya. Wawiya kenan. Muna ganewa? Kar ki zamanto komai sai kin faɗa a rayuwarki. Wallahi billahi, Aisha da Aisha. Aisha da Aisha magana ɗaya ce. Maganan nan guda ɗaya da nake so mu sani shine, yanzu menene, ƴan uwa ne za su aure su? Ko haka ne? Idan aka zo aka zauna yanzu, komai za ki je ki faɗa, mamanki da babanki ma ko abin da ba za su ji ba wallahi. In Allah ya taimake ki da wannan, kin taimaki kanki. Wata ran za ki zo, ke ɗin da kika gana cewa yau ka zo ka zauna baka samu problems ba ne? Ka samu problems, you learn from your problems. Ka zauna, ka koya, ka zama gwagwa, kana ba wa mutane lectures. Haka ne ko baka bane? So rayuwa, you learn from it. Haka ake koya. Mun gane wannan? Ki zamanto mai ibada. Duk wacce bata sake Allah ba, Allah ba zai sake ta ba. Amma idan aka ruɗe ki yau, wata ta zo ta ce miki yau gashi nan ga haja. Wallahi kayan mata ne nan bila, na faɗa, na sake na faɗa. Duk wacce take hawa social network, ta ga wata malama Juwairiya an sa ta da hoto na da suna na, ba na Facebook, ku sani. Ba na Facebook, ba na Instagram, ba Juwairiyan nan bane, ba na group. Idan kika je kina bibiyan maganin matan ki a can, ki ci abin da kike biya can fa, ki san me kike biya can, ba Juwairiya ba. Mun gane wannan? Ki sani there are so many things you're supposed to help yourself with. Idan kika yi haila a macen ki na ya mace, ilimi ne, dole ki san shi in kina son ki zauna lafiya. Dole ki san shi. Ƴaƴa tun suna ƙanana mata ake koya musu tsarki, sun je makaranta sun dawo, a cire a gyara musu tsarkinsu, koya mata magana, koya mata kunya. Mun gane? Koya mata kunyan cin abinci, whatever, koya mata. Boko da muka sani, boko an sani an sa mace ta yi boko ne ba don komai ba, don ki sami ilimin rayuwa. Mun gane wannan? Don ki sami ilimin rayuwa, wannan shine gaskiyan al'amari.
Amma ba wai sa ki aka yi don ki zo ko ki zama fitsara sai ki ji ai mu 'yan boko ne. Ke ba abun kunya ba ne a ce ilimi ya zame miki hauka? A ce ilimi yau ya zame miki abin da zaki sa in sa ki kibin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za ta zan sannan ki guji ƙarya. Kina so ki zauna lafiya a gidan aurenki, to ki guji ƙarya. Wani irin ƙarya? Wacce tana baki da gashin wacce, karki kitsan wacce. Baki da gashin wacce, karki kuskura ki kitsan wacce. Wannan shine. Idan kika zauna abin da Allah ya baki, kika yadda da kasan da Allah ya baki, kika yi haƙuri a kai, kika yi juriya a kai, ba rayuwan ƙarya. Idan kika yadda da wannan, wallahi Allah sai ya kai ki darajar da baki zata ba. Allah sai ya rufa miki asiri ta yadda baki, saboda kin yadda da kasan Allah. Kar ki zamanto mai cin bashi wa mijinki, ki zo ki ɗora masa. Muna ganewa? Wannan zai taimake ki rufa miki asiri. Amma kai, zanin ki ya miki kyau, in Allah da ni ma zan siya. Ina kuɗin siyan? Eh, ta ci abincinta, ta ci shinkafanta da naman kaza, ke ki je ki miyan kukan ki da wake. Haka ne? Idan ta sa takalminta na 100,000, ki sa naki na ₦10,000. In babu 10,000, sa na 2,000. Ta sa takalmi, kin sa takalmi. Be proud of whatever you have. Allah ne mai arziki, shi yake kasan arzikin. Mun gane wannan? Idan mijinki kika yi aure, so tarin yawa farkon aure ana samun matsala da maza, ko limami ne. Eto ina ji kunne na kamar na maciji. Eto na faɗa, na sake na faɗa. Shi yasa ake son mace mai ibada. Kar ki zo ki sake da ibada a farkon aurenki, ba kya nasiha wa miji, ba kya correcting din shi, a zo a shekara 1, shekara 2, ki haife yara biyar, shida, ki zo kina complain cewa mijinki baya sallah. Don't do that. Ai da mara zaki yi wannan capacity da mutunci da kima da ya aure ki da shi, ki display din shi a gidanki. Ki display din shi a ina? A gidanki. Yaya za ki display din shi? Lokacin sallah yayi, ya ake tashin namiji? Dole ki koya. Musa, Musa, ka tashi. Ni ba ana kiran sallah fa, Musa ka tashi. Akwai matsala. Ba ku da hankaci. Eh, akwai matsala. Akwai hanyoyin tada maza da yawa. Na yi magana akan turare. Duk wanda yake bibiya na ya san kullum na magana akan turare. In kin san one of this amarya, kika san turaren da mijinki yake so, fesa turaren, ki je ki tsaya kan shi haka, ki gan ba tashi daga bacci ba. Ki fesa turaren kawai, ki je ki tsaya kan shi, yana bacci zai tashi. Mun gane wannan? Zai tashi. Sannan abin da ya biyo ba shine ki zamanto mai hikima a cikin gidanki. Mai hikima a cikin gidanki, zama very wise and intelligent. Kar ki sake layin aurenki, ko wace ce wallahi. Kin ga wannan abin da nake jera miki, course ne na musamman. Yanzu watan aka ce mata hikima a gidan aurenta, bata san meye bane. Muna ganewa? Ke kin saba kullun kika yi wa miji laifi, to kai haƙuri, gobe ma kai haƙuri. Matar da take ba da haƙuri da siga ɗaya bata isa mace ba wallahi. Muna ganewa? Yanda zan ba wa mijina haƙuri da yadda Aisha A da Aisha B za su ba da haƙuri daban ne. Halls ɗin nan yanzu in muka tashi za mu yi lectures daban-daban, yadda ake ba da haƙuri daban-daban. Muna ganewa? Mace ita ce take da damuwa mata abu, kuma ya kamata ki sani a cikin hikimarki, namiji suna nan daban-daban. Ba kowane namiji ba ne zaki masa laifi ya zo ya baki haƙuri. Namiji yana da salon ba da haƙuri. Zai iya miki yanzu laifi. Idan ya miki laifi, yana dawowa gida ƙarfe 9 dare, sai ya dawo ƙarfe 4. Idan ya dawo ƙarfe 4, sai ya fara, "Yau kin ganni da wuri na dawo ko? Kin ganni da wuri na dawo ko?" Ke kuma an faɗa da safiya, tura baki. Muna ganewa? Ya fara baki labarin abin da ya faru a ofis, yana baki haƙuri ne. Ba sai ya ce ki haƙuri ba. Kwallinku da zafi. Muna ganewa? Ba sai ya ce kiya, kun ga ɗaya? Idan ya miki haka, haƙuri ya baki. Na biyu, kuna ji na?
Na biyu, idan kika ga ya siyo miki kayan kwalama, ya ka Aisha ina kike da Allah sweetheart, ya baki haƙuri, ya baki. Kar ma ki ɓata lokacin ki na tura baki. Don't waste your time. Idan ya zo, misali, ya zo ya zauna, sunan da bai kira ki da shi ba ya kira ki, haƙuri yake baki. Muna ganewa? Idan ya tashi ya miki laifi, kika ji shi ya je gidanku, mamanki, babanki, yan wanki, la ɗazun mijinki ya zo wallahi ya siya ma mama kaza da kaza, ya baki haƙuri ne. Muna ganewa? So duk matan da take anticipating kullun sai miji ya ce ki yi haƙuri, kin ɗebo kan ruwan dafa kanki ne. Akwai maza masu ba da haƙuri wallahi suna nan, amma akwai namijin da idan ya baki haƙuri ga daga wallahi sai ya fansa. Ko ke sa ka je da shi ya ce to na ji, ki yi haƙuri ki yafe mu, wallahi wannan haƙurin da ya baki tun da kika sa shi dole, to sai kin gane kuranki. Idan baki san halin maza ba, gwara ki waye, ki buɗe ido ki san halin maza. Mun gane wannan? Ki buɗe ido ki san halin maza, ki koya. Ba kullum kina zama at the same environment you don't learn anything, but no. There are a lot of things that you have to learn a gidan aure. Kuma barin gaya miki, duk soyayyen da namiji yake yi da ke, yana son wata. Ko kin ki ko kin so, namiji is polygamous. Haka Allah yi shi. Namiji is polygamous. Kuma shi yasa ake ja miki kunne. Mun ga tarihin Nana Fadima, Allah ya kara mata yadda, da aka gaya mata labarin wata mata da in ba ta yi hankali ba za ta riga ta shiga aljanna. Kun ga da ta zo gidan, ku duba Nana Fadima, Allah ya kara mata yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya kira ta tsoka ce daga cikin jikinsa. Ya ce tsoka ce daga cikin jikinsa, amma ta je gidan wannan matan ta kaskanta da kanta don ta je ta koyi ilimi daga wannan matan. Ke ko idan an ce ga makociya tana da kaza, ke da Allah ni ba na son bibiya. Wasu ma cewa suke islamiyya ba abin da ake sai gulma, dama magulmaciya ce ke. Halinki kenan. Gidan ta tafi gidan, ta je zuwan farko da ta yi, me ta je yi? Ta ce ta mata kitso don maƙitsiya ce. Da a nan ne idan yar ciyaman za ta zo har ya rige za a ya taɓa kanta, balle yar kansila, balle yar gwamna ko sanata ko ɗan majalisa. Dan kawai ki ce ai ni nake mata kitso, kina baraza. Ita ɗin waye? Ta fi mijinki ne? Mijinki shine sarkinki, shine gwamnanki, shine shugaban ƙasanki, shine sanatanki, shine ɗan majalisanki, shine kansilanki, shine kowanki. Ran kai daɗe, Allah ya taya maka, Allah ya sa gama lafiya. Yar kai daɗe, Allah ya sa gama lafiya. In ba gwamnanki ba wannan, ba sarki ba ake wannan? Ai sai shi, sai maza mutanenmu. Eh, maza mutanenmu. Muna ganewa? Shi yake wa. Ta je za ta yi kitso, sai ta ce mata ki yi haƙuri mijina baya nan. Wannan yana nuna miki ladabi da biyayya. Ashe namiji neman izinin da ake yi a wurin namiji lada ake samu. Haka ne? Ta ce ki yi haƙuri mijina baya nan, amma ki dawo gobe zan nema izini. Dan ta gwada halin matar. Sai ta ɗauko ɗanta. Mun san Nana Fadima, Allah ya ƙara mata yadda, tana da Hassan da Husaini ko? Ta ɗauko Hassan ta zo da shi. Bayan ta entertaining ɗinta, ta mata komi, sai ta ce me sunan ɗankin nan? Sai ta ce mata Hassan. Sai ta ce Allah sarki ki yi haƙuri, jiya da kika zo ke kaɗai, da zan nema izini a wurin mijina na ce masa ke kaɗai ne. Time ne. Da zan nema izini a wurin mijina na ce masa ke kaɗai ne. Yanzu idan an yi haka, kun san abin da za a ce? Wata mata mai shegen iya yi, sai a tafa. Eh mana, saboda tana bin Allah, mai shegen iya yi ko? Ke ba za ki ba, dole kowa ya durmi ya bi irin naki, dole kawai. Mata tana nan ta koma ta ce a ba damuwa, gobe maimakon ta zo da Hassan sai ta ɗauko Husaini. Bata ce mata ke kan ya kike zuwa da yara, jiya kin zo da kaza, kin yi kaza kaza, ba ka ta mata ba. Ta shigar da ita, ta bata ruwa, ta zauna. Sai ta ce amma wannan ba yaron jiya ba ne. Sai ta ce a wannan Husaini ne. Sai ta ce Allah sarki, dan Allah ki haƙuri, jiya na ce masa za ki zo da Hassan ne, kar mijina ya same ni da ƙarya. Ta ce ba komi, ba ta gaji ba fa, saboda ilimin take so a wurin ta. Ke guda nawa kika koya? Ɗazun na gaya muku cewa digirin ya mace ba ɗaya ba ne. Ku duba Nana Fadima, Allah ya ƙara mata yadda, shugaban matan aljanna, yar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tsoka daga cikin jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ne take yin wannan dan neman zaman lafiya a aure. Ke kuma kin ce ba za ki ba, kin fi ƙarfi ba za ki ba. Ko ba ka ba ne? Kuma kina so ki samu aljanna gara ba sa bulus. You don't want to work for it. Haka ne?
Kina Allah Allah, maza 10 ba, namiji 10 ba uba 10 ba, namiji tsantsan majina, namiji buhun kaya, namiji kanin ajali ya kashe ke kururuwan jana'izan ki, ba su ne mazan ba, kuma kina zaune a gindin su. Eh, ko ba ka ba ne? Da mijinta ya dawo ta gaya masa, sai ya ce mata idan za ta tara haularta gaba ɗaya ta zo da su, na roƙe ki mata kitson nan. Tana zuwa an fara kitso, sai gashi nan yayi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba irin mazajen mu masu banka ƙofa shiga da wani ba sallama ba, sai da bom da shi da ƙirjin shi, sai da kware da shi a tsakar gida da zani a ƙirji, ya dame ki da gulma a social media, ya ce haka annabi yake dawa gida? Haka annabi ya koya wa maza? Ai ba kai koya musu ya koya musu ba. Tafiya idan an yi ma ba a son a faɗan wa mace a gida haka kawai gadan-gadan, ba a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bi masallaci, ya yi sallah a masallaci tukuna raka'a biyu, ya tura gida a ce ya iso, saboda a gyara. Amma ke zai faɗa miki, bai ma san wannan ilimin ba, kina yana faɗo miki kuma ya dame ki, ai mata ta kaza ma ce, kai kaza kaza, wallahi da na sayar same ta fasau ba ta gyara komai. Haka kai aka koya maka? Ai ba ka aka koya maka ba. Mu je mai magana da Allah da Annabi. So in kana son matarka ta gyara, kai ma ka gyara, a zauna lafiya. That's just the plain truth. Yayi sallama, bata ce masa wa alaikum salam wa rahmatullah ba, saboda haka yana tsaye bai shigo ba, dan ya san ka'idan sallama. Sai da ta ce wa Nana Fadima, Allah ya kara mata yadda, tashi tashi ki shiga ɗaki ga mijina. Mata masu tara mijinsu da capacity. Allah kuwa, ki je ki ta yawo kina gulma kina cewa tana da kishi, sake mijinki sakaka ma duniya, je ki ta yi. Eh, je ki ta sake mijinki sakaka. Ina jaki, ina doki, ina kare, ina tsuntsu. Eh, sake shi. Eh, ta tura ta ɗaki. Ita kuma Nana Fadima dama abin da ta zo gani daban. Ta ɗaga ta window tana kallon me zai faru. Ta shimfiɗa tabarma, ta kawo ruwa, ta ɗauko handkerchief, ta yi masa wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya shigo, ta karɓa itacen da yake kansa, tana cewa Allah Ubangiji ya rufa maka asiri duniya da lahira. Yanda kake kula da mu Allah ya kula da kai. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Allah ya raba ka da bakin cikin duniya da lahira. Waye za ta yi wannan? Mu ji tsoron Allah. So kuma kina so ki zauna lafiya, sai kika tana tafiya ba ba zara ba ba, wallahi za mu je ne uwa ni ta aihu yau suna. Miji yana can, ko kina zaune, eh za a sai gishiri ne, ɗauka abincinka yana ƙarƙashin tebur. Abinci ba tire. Ni barin gaya muku, a gidanmu training akwai wata ƴar uwan mijina, wata babanmu ne haka, abin da ya taɓa haɗa ni da ita a rayuwa. Ni a gidanmu ba a ba wa mutum mai kima daraja ba a ba shi abinci a roba. Roba da kika sani reni ne ka ba wa mutum abinci a roba, balle ki ɗauko abincin a kofi ki kawo mutum ruwa a kofi zalla. Wallahi iyayenmu da akwai iyaye da kakanni na, akwai yayu a nan. Da idan aka yi bako akwai sabon tabarma, ana aje sabon tabarma da ba za a taba shi ba. Haka ne, akwai kwanan sha sabo fil an aje shi. Wannan kwanan sha na baki ne don a karrama su. Sai ki je randa ki ɗebo mu ruwa moɗari sai ki kawo. Wannan baban bana mantawa, na zo na samu na bar yara a gida an bata abinci a roba, na yi faɗa na canza roban na bata abinci a breakable plate bana. Wannan ne take mutunta ni har gobe akan wannan abin da na mata. Wannan ne take mutunta ni har gobe tana gani. Ke ko zaki je kowane kwano baki da kwanon baki, mijinki ba shi da kwano. Haki zaki zako bara kowane kwano kwano jauran da kike yi ba za ki iya siyan kwano mai kyau ki mutunta mijinki ba, ba za ki iya ba. Sai dai jiya da baka nan, yawwa ga list ɗin nan ma, ehe. Jiya da baka nan na siya magin 20, yawwa na sai daddawan 10, gari ya ƙare na ƙara mudu 2. Eh, haka ake yi. Sai ki ta jerawa, ki ta jerawa. To barin gaya miki wani abu, barin gaya miki wani abu. Wallahi wannan gyaran maza da yawa in za su gyara aure, za su ƙara aure, wai a lokacin ki ake zuwa a gyara miki kai, a miki gyaran fata na ƙarya na banza da wofi. Aikin gama ya gama. Na ƙarya na banza da wofi. Ke tuntuni baki san ki gyara kanki ki kwalliya ba, sai za a miki kishiya. To ya za ki ki mutunci a gaban mijin? Wai sai ka ji wai kawaye suna zuwa suna ce bari mu zo da na ƙirji, wallahi in gaya miki gyara ke ma. Ki tuntuni baki gyara ba, me kike jira? Me kike jira? Na gulma, ashe da kin iya gyaran, kin iya kitso, kin iya kwalliyan.
Ashe da za ki canza kujeru saboda bakin hali ne ya hana ki canzawa, saboda kar mijinki ya zauna kan kujera. Ashe kina da kujin gyara kujera. Za miki kishiya shine za a gyara kujera. Ke baki ga wannan zuban aji bane? Wallahi zuban aji ne. Muna ganin wannan bayar Allah ta sa ta shiga, ta zo ta ajiye, ta bashi ruwa ya sha, ta shashshare masa zufa, ta ɗauka ta bashi ya sha. Yana sha sai ya ce Allah miki albarka. Bayan ta tabbatar da ya samu nutsuwa, sai ta ce dama da ni da Nana Fadima ne muna kitso ka zo. Sai ya ce ki gaishe ta, bai zai ha ina ke dariya da matan mutane. Ai ina jaja. Kina zaune a gidan haya sai ga mijinki ya zo da leda. Ke mijinki baya kawo leda, wallahi ko baya kawo leda ki ja masa aji da mutunci. Allah ya ji kan mamana da rama, ta ce ko baki da komi ki dafa ruwa. In Allah sa zaki rayuwar gidan haya ki tafasa ruwa ki zauna ke ma a jiki na tafasa ruwa. Eh, ta kuma ja min kunne, ta ce min idan ana ciyayya a gida kar ki yi ciyayya, saboda watakila mijinki talaka ne, shi baya siyan nama da kifi, Allah bai hore masa ba, shi wake yake siya da daddawa. Idan suka kawo nama yau aka ci, gobe aka ana kawo abinci ki sai a watse, sai a shiga gulmanki. Ran da kika yi mai daɗi sai ki ba ki tura musu ɗakin su ki ba su. Muna ganewa? Wannan rufin asirin mijinki kenan. Amma sai kin ga baban Awwalu daidai lokacin da zai dawo yana kawo ɗan fruit ɗin shi, ɗan kifin shi a leda, ɗan kosai ranar kasuwa. Sai ki, baban Awwalu barka da zuwa, ka dawo, labarin ɗan taya ka da wannan. Sai ki karɓa riri, mijinki ko kina wulakanta shi. Wata rana sai a ganki da ruwan wankansa za ki kai toilet. Ke mijinki kin kore shi kasuwa ga bakin hali. To me kike nema? Ai mace ita take ba wa kanta daraja da kima da martaba. Wallahi mace ita take ba wa kanta daraja da kima da martaba. Muna ganewa? Kar ki ɗauka za ki zubar da kanki ballagaza. Kowa you will be entertaining him. Is wrong. Mu daina ba da breathing space to that. Saboda haka mijinki, duk kishin da kika yi a mijinki domin ki tattara mijinki, know what you're doing. To ni ma bana kishin shi ma, ya je duk abin da ya gana, wallahi kin faɗi jarabawa. Mijinki ya je duk abin da ya ba, sai ran da ya ɗebo wata 'yar aiki kuma sai ki fara cewa ni ne za a yi wa kishiya 'yar aiki. Igogo da bikawu, hey, abokin wasa ne, hey, biko. Ci gaba da biko da bikawu. Yana da kyau, ci gaba. Sannan ki zamanto mai kyautata mu'amala. Muna ganewa? Ki zamanto mai kyautata mu'amala. Ya za ki kyautata mu'amala? Mu'amala shine ɗan adam. Duk yanda kika kasance ki kyautata mu'amala. Assalamu alaikum warahmatullah. Kin ba shanu da safe. Ya na ji jikinka da zafi? Kaman ban da lafiya, subhanallahi, me ya same ka? Kin haɗa rai. Yana ji a ransa cewa ha, mace injiniya ce, likita ce, duk abin da kika sani mace ta iya shi, inda makanikanci namiji ne ta iya. Muna ganewa? Tell him kin ya komai. Kar ki bari a neme ki da wani abu a rasa. A'a, kin yi petting ɗin shi, kin yi kaza, kin yi kaza, ya ji he's feeling at home. Lokacin da aka zo, ba ƙarya bane ba fa, wannan hikima ne. Kin san mijinki idan an tashe shi daga bacci zai yi ciwo. Asama da Allah yana gida ya fita. Domin wanda ba ƙarya bane, hikima ce, because idan kika tashe shi zai ciwo. Su kuma ƴan uwansa in aka ce yana bacci za su ce dole sai kin tashe shi. Idan ya zo yi ciwo kuma ya samu ke ne da wahala. Baya nan, tunda su ba su da uzuri irin mazajenmu na yanzu. Zuwa gida za yi, a baya nan ne, ai ta ihu, ba control, ba bin ka'ida na addinin musulunci. Mun gane wannan? So dole ki zama mai hikima a rayuwarki. Mu'amala, wani irin mu'amala? Kin san za ki je asibiti ki gaida mutane, mijinki ya ce ki dawo 4 o'clock, ki dawo 4 o'clock. Ba fa ƙarfe 4 ne za ki tsaya neman abun hawa ba, no. Idan ana wuyan abun hawa daga kadda kikin azahar fara neman abun hawa. Koma gida da wuri. Yana buga ƙirji ya ce ni wallahi matata in nace ta dawo kaza lokacin za ta dawo. Bai miki daɗi ba? Ba zai miki daɗi ba? To wallahi gyaran yana da yawa. Muna ganewa? Gyaran yana da yawa. Sa'annan ki yawaita amfani da lafuza masu daki. Lafuza na mutunci, na kima. Kai wannan hulan ya maka kyau wallahi. Kai, ka iya sa hula. Ka iya sa hula. Dan banin feshe ka da turaren nan pi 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 pi.
Ango na Juwairiya, Allah ya tsare, a dawo lafiya. Allah ya bada sa'a, Allah ya kada fitina, Allah Ubangiji ya hore maka halal, ka ciyar da mu halal, ka shayar da mu halal, ka mana sutura na halal. Allah ya kaura idan makiya, ran kai daɗe, a dawo lafiya, Allah ya tsare. Dan Allah, dan girman Allah, ko ki aka yi waƙa ba za ki ji lafiya ba? Ba za ki ji ba? Zaki zaki ne, zakin dawa ya fito, duk ƙananan dabbobi su kwanta, mijin Juwairiya ya fito, Allah ya tsare. A dariya kike, karki koya. Allah ci gaba da dariya. Kina koya ne? A dariya kike ko? Karki koya. A karki koya, ci gaba da dariya anti iya. Muna ganewa? Ko yaro ne yanzu yana so a koda shi. Idan kina so ki zauna, shi yasa ko Larabawa suka iya kirari. Larabawa suka iya ko idan Balarabe zai yi kirari da different form wallahi zai yi. Kuma da mun san matan Hausa Fulani su ma suna gwada kirari. Amma banda na yanzu fa. Sai ki ji kawai kin zo kin zauna. Wallahi fim ɗin nan na jiya in gaya miki. Ai da Ali Nuhu yayi kaza sai Adam A Zango yayi kaza. In gaya miki sai aka shine labarin ki. Adam A Zango da Ali Nuhu kuɗi ba suke karɓa su soke aljihu, fim sunansa. Ke kuma naki fim ɗin neman aljanna kike da shi. Da ke da shi iri ɗaya ne? To problem ɗin kenan. Mun ya kamata ki gane in reality. Muna ganewa? Idan kuma kika gane in reality, wallahi kin taimaki rayuwarki. Mun gane ƙarfe nawa yake cin abinci. Wannan let the food be ready on the table. Aikin gidanki kuma wallahi na faɗa na sake na faɗa, mace ta yi abinci da kanta ta ba wa mijinta ya fi daraja da kima. Mun gane wannan? Mace ta yi abinci ta ba wa mijinta ya fi daraja da kima. So ki koya. Sannan ƙarfe nawa? Ki mazamanto mai kyakkyawan alaƙa da Allah. Istighfari, hailala, salatin annabi. Idan baya na TV za ki kalla, ki kalla Suna TV, ki kalla Manara, ki kalla Wisal. Baya nan wayan ki, ki sa ƙira'a ki ta yi, ba waƙan Hausa ba. Ki sa ƙira'a, ki ƙoƙari ki kora aljanu daga gidanki. Za ki fita, ci hijabinki. In kin sa wando ne ma hijabinki daga ƙasa har sama, rufe jikinki fita. Idan kin dawo ke da mijinki ne, kin san ke da mijinki ne, privacy ne wannan, ki tare privacy ki. Idan kin tafi aye, kin san muryanki da zaki a kasuwa daban da muryanki na gida. That is you know. Ya kamata ki sani, ba kin je siyan kwano. Alhaji nawa ne wannan? Kamar kina jin bacci. Kamar kina jin bacci. ₦10,000 ne. Haba dai Alhaji, wannan ne 10,000? Abin da aka kai kasuwa kenan. Sannu malam, ina gajiya ba gajiya, da Allah nawa ne wannan? 10,000 gaskiyansa kenan? Eh, baki da kuɗin ki kama hanya. Ban ka rage min kaza kaza, ba rage, eh, ba za ka siyar kaza ba, ba zai siyar kama ba, shi kadai ba ne mai shi a kasuwa jiki, au ki use. Ba ki tsaya ki ce, eh, kin je kasuwa, ya yawa Alhaji wani baya nan ne. Ya dan fita, to bari in jira shi, ki kama duwawu a kasuwa, kina zama kina jiran mai kasuwa. Kina zama wannan ya wuce ki tadi da shi, ƴan unguwanku su wuce ki. Me yasa ba za ki jawo kanki zargi ba? Me yasa? Me yasa? To mace Allah subhanahu wataala ya mata ya Allah subhanahu wataala ya mata baiwa daban-daban. Nana Fadima Allah ya ƙara mata yadda, lokacin da take nika, lokacin fa mu duba wayannan bayin Allah, babu inji, babu titi, babu lantarki, babu tela, babu waye, duk komai da hannunsu suke, su yi daka, su yi surfe, su yi waye. Imaninsu ba irin namu ba. Amma ke yanzu ga injin markaɗe, ga injin nika, ga blender a gida, ga injin wanke-wanke, ga na wanki, ga komai, amma kullum sai an kore mu a gida. Anya ba za mu zauna mu yi wa kawunan mu faɗa ba? Is it not high time we talk to ourselves? Kuma kullum na faɗa, ki daina gani ana magana in ana cewa an ce kaza kaza, kina buɗan baki ke cewa, sai ki fara cewa to ai mazan ne. Yes, mazan ne. Irin mijinki irin kalan ki ai. A irin mijinki, lokacin da aka yi bincike aka ce ga halinsa ga halinsa, kika ce idan ba shi ba za ki mutu. Ko ba ka ba ne? Kin manta? Lokacin da aka ce ki yi zihara kika ki, lokacin da aka ce ki yi addu'a ki nema zaɓin Allah kin ki. Kin manta lokacin? Lokacin da za a ce ga lokacin sallah ki karatun Alkur'ani, ki abin da zai kawar da masifa da bala'i a gidanki kin ki. Muna ganewa? Aljanu yadda suke bibiyar gida ai tashin hankali ne. Mun gane wannan? To shikenan, kuma daga ƙarshen ƙarshe ya kamata ki san abubuwa. Saura minti nawa? A duba mana time.
One minute to six.
1 minute to 6. Karfe nawa ake magariba? Na?
6:40.
Na? 6:35. Okay. To bari ba da zan complete in 10 minutes time. I question in 10 minutes sai mu tashi. Mun ji? Ko so da mu tafi in a very good time. Abin da yasa nake faɗa, bari ki ji a matsayin ki yar uwa. Abubuwan da yake kawo zina a society nan yau ya kamata ki sani, ki kiyaye. Na farko, akwai rashin tsoron Allah. Duk wacce za ta yi zina, kin san ɗebe mata kunya kwata-kwata. Muna ganewa? Rashin tsoron Allah shine zai kai ki zina. Kuma zinan abubuwa da yawa suna iya kawo su. Sannan kaɗaitaka tsakanin namiji da mace ba tare da muharrami ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk mutumin da yake banta tare da namiji da na mace babu third party a wannan, na ukun su shine shedan. Haka ne? So ki bincike kanki. Abin da ya biyo baya shine fitan tsaraici. Mun waye gari yanzu yaran mu nan environment, sai mu ce environment ne na almajirai. Amma abin da zai baki mamaki shine zaki ga yarinya ta sa kaya, iyayenta sun mata tarbiyya, idan aka tashi fita zaki zo ki ganta kuma da sutura da ba na musulunci ba. Muna ganewa? Iyaye mata, ya kamata mu sa ido akan 'ya'yanmu, mu ji tsoron Allah. Amanan 'ya'yan nan, wallahi Allah zai tsaye da mu. Ki iya iyaye, despite akwai jarrabawa yanzu a cikin wannan society, wallahi jarrabawa na gasken gaske a cikin wannan society. Ba ni kaɗai zan yi wa 'ya'yana ba, dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yi wa 'ya'yanmu. Kar ki koma kina addu'a ke kaɗai a ɗaki, Allah ka bani jirgin sama, Allah ka bani kaza kaza. Duba society na abin da yake faruwa. Ki duba, watakila za ki rayu ba da 'ya'yan ba ma. Mu zamanto muna yi wa junanmu addu'a, muna gaya wa junanmu gaskiya. Sannan son duniya da kwaɗayi. Muna ganewa? Son duniya da kwaɗayi shi yake halakar da kowa. In dai kina da son duniya da kwaɗayi, to tabbas akwai aiki. A duniya ake shuka, a lahira ake girbi. Gonan a duniya yake, za ki shuka amma a lahira ake girbi. Duk kuma abin da kika shuka shi za ki girba wallahi. Mun gane wannan? Sannan sai akwai rashin sa idon iyaye akan 'ya'yansu. Rashin sa idon iyaye kan 'ya'yansu. Iyaye yanzu ma, idan yanzu da za a ce na ga yarinya ta yi ba daidai ba, na yi mata faɗa yau, na yi mata faɗa gobe, na mata faɗa jibi bata ji ba, sai na zo na samu uwar, na ce mata, to wacce a ƙara sa ido akan yarinyar nan kaza da kaza da kaza, ai kin taimake ta tunda kin zo kin faɗa don a ƙara sa ido akan ta. Kin yi abin ya gagara, wannan ya zama magana. Ni za ta yi wa 'ya'yana sharri, tarbiyya irin nawa ma har wani tarbiyya ne da ke da Allah ya jarabci annabawa? Ke wani tarbiyya ne da ke? Ke ɗin tarbiyyar ne da ke? Sannan rashin binciken iyaye akan samarukansu. Ba bincike, ya zo ya baki la har da kyauta, shi ya baki wannan, Allah ya masa albarka. Gobe ya zo, jibi ya zo, Allah mama za mu ɗan je su famaki la ku je mana ba matsala ai. Sai a ɗebe ta a mota rab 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 rab, ko ƴarki ta miki ƙarya ta je gidan ƙawa ta ce miki tana gidan ƙawa. Muna ganewa? Sannan rashin sanya wa 'ya'ya mata dokan fita daga gida. Na san akwai da yawa daga cikin nan iyaye wanda suka sani a gida idan bayan la'asar yayi ba a barin mace ta fita. Haka ne? Yanzu ko ƙarfe 9n dare 10 kina aikan yarki. Haka ne? 10n dare kina aikan yarki. Sannan akwai rashin rintsa ido daga kalle-kalle na sha'awa, films, fina-finai, da neman romantic husband. Romantic husband, you have to work for it. Mijina is not romantic. Shi yasa na gaya miki maza ba iri ɗaya ba ne. It's not romantic. Film ake yi? Film ake yi? Make him to be romantic if you want him to be one. Do it yourself. Do it yourself. Ko? Mun gane? Do it yourself. Haka zaki ki gyara rayuwarki. Mun gane? Mace ta riƙa shanya turare tana fita, shi ma wata illa ce. Wayannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da yake kawo zina. Mun gane wannan? Kaɗan daga cikin abubuwan da yake kawo zina. Sannan out of the whole thing, ya kamata ki sanin illanta. Tana jawo lalacewar mahaifa, ki sani cewa tana kawo ɓatin zuriya, tana kawo fushin Allah. Duka wannan idan kika tuna za ki san cewa akwai matsala. Don't go there. Na faɗa, na sake na faɗa, don't even go there.
Mu tara mutuncinmu, mu tara kimanmu, mu tara martabanmu. Ina ganin zan tsaya a nan. Idan akwai tambayoyi sai mu yi tambaya. Mun gane wannan? Mu zamanto masu bawa kawunan mu haƙuri, mu zamanto masu haɗiye fushi is important. Sannan kuma dan Allah a ƙarshen ƙarshen ina so in ja hankalin mazajen nan. Yanzu wayannan yaran guda biyu ga suna nan ana ta fama, na san ba tun yanzu ba, wallahi tun a gidajensu. Ƴan uwa da kakanni ana ce Aisha ki kaza, Aisha ki kaza, Aisha ki kaza, Aisha ki kaza, aure kaza ne, aure kaza ki kaza. Shi kuma yana zaune. Wayannan ƴaƴan da aka ɗauka aka baku wallahi amana ne. Amana aka ɗauka aka baku, ba wai an baku bayi ba ne. No, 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 amana aka ɗauka aka baku. Allah da kanshi ya ce wal hunna misal alladhi alaihinna bil ma'ruf, ya ce walil rijali alaihinna daraja. Su wayannan matan suna so kwatankwacin abin da ake wa mazan da na kyautatawa. Su ma suna so matan. Ai my love, my dear, kaza kaza, ka taya ta gyaran gado ku yi, duk annabi yayi. Idan dai ana yin wannan za a zauna lafiya. Kar ka je kana sa mata jallabiya gida ta ga ka kafa hula, ina za ka ce hulan naki ne yayi. Wannan shine cikan namiji. Ya fesa turare don matarsa, shi ma Allah ya bashi lada. Wannan shine cikan namiji. Amma daga zaran ka sa jallabiya yagagge an tsaya gida za ka zauna. Ka ki wanka, a kai ruwan wanka, tsabar ayyan ƙazanta ka ki wanka. Da Allah maza an gwaye a riƙa wanka. A riƙa wanka, a riƙa feshe turare, a zauna a gida, a rage chatting. Eh, a rage chatting. Yawa ba an kawo muku hoto ba ne photocopy, a rage chatting. Wannan shine sakona ga mazaje da sauran angwaye da su ma za su yi aure da kuma wanda suke gida, mu ji tsoron Allah. Waya idan ka hana matarka ɗaukan waya yau, akwai Ubangiji mai ganin komai da kowa. Wallahi mu ji tsoron Allah, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaib wa shahada, fa'alil lima yurid. Alkaran da yake cikin wannan aure Allah subhanahu wataala ya tabbatar da shi, sharkan da yake ciki Allah ya kawar da shi. Allah Ubangiji ya fidda ƴaƴanmu na baya da dukkanmu da muke da aure a nan hall ɗin, da wayanda suke waje da wanda suke sauraron mu. Allah Ubangiji ya ma'aura rakin mu albarka, ya ba wa mazajen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da manastura na halal, ya rufa mana asiri duniya da lahira. Akwai tambaya? Karanta. Babu tambaya? Ba tambaya? A kun haɗu fa. A matan Tilda kun haɗu, ba tambaya?
Malama, don Allah ina da tambaya. Kin ce duk matar da ta tsaya mijinta yake zaginta ba ta san kanta ba.
To. Eh.
To don Allah menene mafita, tunda ni dai ina yin sa?
Gashi wata ta yi tambaya mai mahimmancin gaske. Ɗazun na ce duk matan da ta tsaya miji na zaginta, na ce ko bata san darajar kanta ba, ka na faɗa. Sai ta rubuto wannan takardar, ta ce don Allah malama ina cikin wannan matsalar. Ta yayye menene mafita? Tambaya ce mai mahimmanci. Duk matan da ana magana kina mayarwa, wallahi zaki sha zagi. Namiji yana magana kina to ai ba ni ba ne. Yana magana, shi yasa ne maganan daraja da kima da martaba. Nayi maganan addu'a. Kina neman tsari daga sharrin mutum da aljan, yaro ko ban mace ko namiji. Haka ne, idan yana magana kina bashi daman shi. Ke ce da laifi amma kina roƙon neman lokaci ki bashi haƙuri. A lokacin da aka kika samu dama ki baza damanki wajen bayani. Muna ganewa? Na ba da wannan misali akan wata baiwar Allah. Soja take aure. Ta aure su a takbir. Ba za ku tsaya a yi addu'a ba ne masu sauri? To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, a gaida gida. Muna ganewa? Matan soja ne, ya sake mata sun fi a ƙirga. Da ya zo ya aure wannan yarinyan, bayan some time sai ga ta da yara huɗu. Aka mata tambaya, yaya aka yi kika zauna a gidan nan har kika yara huɗu? Ta yi dariya. Ta ce ranar farko da zai dake ta ya ciro belt ɗin shi. Ya ce don abu kazan kazan ubanki, don kaza kaza kaza, sai ta tsugunna. Sai ta ce yallaɓai Allah ya huce zuciyanka, in dai zaka zage iyayena ya baka farin ciki, wallahi ci gaba da zage su, farin cikin ka shi ya dame ni. Haba yallaɓai, manyan mutane na fushi ne, farin cikin ka ni babana yana can, ka je can kai ta zagin su, wallahi ni farin cikin ka, dan Allah kai haƙuri, kai murmushi yallaɓai. Ta dinga ta dinga tana kuka, sai ajiye belt sun koyar da kai, tun daga ranar bai ƙara zagin ta ba. Ita kaɗai shekarar ta 16, masu 20 da manya duk sun tafi. Shekarar ta 16, kun ga lafuza, kun ga harshe ya sa ta zauna lafiya. Ni dai wallahi ba ubana ka zaga ba, sai dai ubanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ki faɗa. Ya ce duk wanda ya zage uban wani ya zage ubansa. Haka ne? Me yasa zaki ɓata lokacinki? Idan kika taimake shi ya daina, kin taimake 'ya'yanki da tarbiyya ko baki tambaye su ba? Kin hana al'umma su ga mijinki a matsayin mutumin banza ko baki taimaki kanki ba? To wannan shine dabarar. Mun gane?
Coco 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 da yawan baki magana yana kawo duka da nan da nan a yi saki. Ki koya wal kadhimin al ghaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Akwai tambaya? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malama, jawabin da kika yi mata su riƙa yin tsafta.
Eh.
Tabbas mata wasu suna son su tsaftar, malama, amma roƙon da nake so ki ma maza su rinƙa taimaka wa mata, domin waɗansu sukan so su yi ba yadda za su yi gyara shi.
Na'am.
Sai dai ki ga namiji yana kallon mace haka bagazar bagazar, kuma in ya fita waje idon shi yana kan wasu mata, musamman yara yara. Shi yasa nake cewa ki ɗan jan hankalin maza su rinƙa ɗan nema wa yaran matan ɗan jan baki, ɗan menene, ɗan turaren da za su rinƙa musu gaye.
Kun ga abin da ta faɗa? Kun ji abin da ta faɗa ba ku ji ba? Cewa ta yi, na yi magana a kan tsafta. Wasu mazan da yawa, wasu matan suna son su yi tsaftar, amma maza wallahi da gaske ya ta faɗa. Maza da yawa ba su san hakkinsu akan aure ba wallahi. Da yawa ba su san hakkinsu akan aure ba. Amma ni kullum abin da nake faɗa, wani duk yadda kika yi da shi ba zai canza ba. Tun da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mun ga Hindu yadda ta kai ƙaran mijinta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da rowa, yana da mago. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ya ajiye kuɗi abin da zai ishe ku abinci ki ɗiba. Wannan yana gaya muku akwai wanda ba za su gyaru ba. Muna ganewa? Ke kuma ɗan sana'an ki, ɗan fiyo watan ki nan, ɗan waye, zaki zauna ne ba zaki sana'an da zaki sadaka ba? Wallahi wani namijin yana da taurin kai, bai san ma darajar kansa ba balle darajar matarsa. Muna ganewa? Wani lokacin kuma mu iyaye idan an zo an gaya mana ba za mu je mu bi kadin 'ya'yanmu mu gaya musu ba, sai mu riƙa ɗaure musu halin su lalace. Muna ganewa? Ya zo ya yi ƙarya babu bincike sai a yadda. Ya je ya ce gidansa da abinci a zo babu. Wata matan ita take ɗauka ɗawainiyar gidan karkaf. So gaskiyan al'amari I still insist, ina kuma faɗa kuma ina roƙon maza. Muna ganewa? Matan nan da Allah subhanahu wataala ya ɗaɗa ku da ku aure amana ne. Wallahi amana ne. Allah subhanahu wataala zai tsaye da mu da mu da ku gabaki ɗaya. Mu sani cewa akwai ranar ƙin dillanci a gaban Rabbul Izzati. Yau bala tafaku malun wala banun illa ma talaha bi qalbin salim. Yana zuwa ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfani mutum ba sai wanda ya zo gaban Allah da zuciya tsarkakakke. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.
Wannan wai idan mace ta haɗu da namiji, mijinta ya kasance irin mai saurin harzuƙa ɗin.
Eh.
To me shawaran da mace haɗa ta da namiji?
Wai wannan tana tambaya ne idan namiji ya Allah ya haɗa ta da miji mai saurin harzuka. Tuba nake yalla bai.
Me za ta yi?
Allah ya baka haƙuri manyan maza, Allah ya baka ke da Allah ki shiru. Yayi masifa, yayi masifa, yayi masifa, yayi masifa. Allah ya huce zuciyanka yalla bai. In kika sake magana ki shiru. Pi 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 yayi masifa ya tashi. Allah ya huce zuciyanka yalla bai. Allah magana mai laushi wallahi Allah zai taya ki a kai. Wallahi billahi Allah zai dafa miki. Ba zaki ba ne bayan shi, ba kura ba ne shi, dan adam ne. Mace wannan muryar da Allah ya miki, akwai muryar da yake al'aura ko wanda ba al'aura ba ne. Yi amfani da muryar ki na al'aura, yi amfani da mechanism ɗinki a matsayin ki na mace. Hawaye na zuba, ki damu, ke ne text, ke ne wannan, ke ne wannan, ya ga kin damu. Wannan zai sassauta masa rai domin shi ma ɗan adam ne. Idan har za mu koya yadda ake ba da haƙuri kamar yadda faɗa da farko, lacca ne mai girman gaske. Mun gane wannan zai taimake mu. Zaman aure da faranta wa namiji babu ƙarya a ciki wallahi. Idan kika yi akwai riba, musamman idan kina sallah kina roƙon Allah kina gaya wa Allah. Musamman zaki istighfari ki salatin annabi ki ta gaya wa Allah. Wallahi Allah zai dafa. Mu je. Shikenan? Tambaya ya ƙare? Na? Na? A takbir! Ku yi haƙuri mana yanzu za mu tashi. Babu tambaya ko? Sallu ala nabiyil karim. Abin da nake faɗa ke ni fa na san tilde akwai almajirai. Cewa na yi sallu ala nabiyil karim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ma sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin ƙasai bakwai. Ya Ubangiji wanda ya kagi halitta a lokacin da babu shi. Ya disamad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Ubangijin da ka cancanci a roƙe ka domin kai ne mai shi. Ubangijin da baka buƙata, mu ne bayinka masu buƙata. Ya Allah, kai ne Ubangijin al'arshi. Ubangiji mai rayarwa, mai kashewa, mai azurta, mai talautawa. Ubangijin da kai sa bisa dukkan komai da kowa. Mahallacin mutane, mala'iku, aljanu, dabbobi da tsirrai. Ya Allah, kai ne Allah, mu ne bayinka. Gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma. Ya Allah, ga bayinka a yammacin Juma'a, a lokacin da kake karɓan addu'a, hadis samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, muna roƙonka dan tsarkin mulkinka, don isanka, don kudura da irada. Allah, ka gafarta mana laifukan wanda muka sani da wanda ba mu sani ba da wanda shedan ya rinjaye mu muka yi. Ya Allah, ka ba mu aljanna don rahamarka, ka sawaka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake siradi da hisabin ka, ya rahmar rahimin, ya zulal wal ikram. Ya Allah, wayannan bayi naka za a ɗaura auren su gobe, Allah ka sa a ɗaura a sa'a. Alkaran da yake cikin auren, ya rabbal izzati, ka tabbatar mana da shi, sharrin da yake ciki Allah ka kawar da shi. Allah ka ba su zuriya tayyiba. Ya Allah, ka sa aure ne wanda za a yi koyi da shi, alfahari da shi. Ya Allah, muna roƙon ka, muna masu kaskantar da kawunan mu zuwa gare ka. Allah, ka zaɓan mana shugabanni na gari masu tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kai ne Allah, ka ba mu damina mai albarka. Ya Allah, ka raba mu da ambaliya. Ya Allah, ka raba mu da ambaliya. Wanda ka jarabce su da shi, ya Allah, ka sa sun yi mutuwar shahada musulman su, ya rabbal izzati. Ya Allah, muna roƙonka dan tsarkin mulkin ka, dan isan ka, dan kudura da irada. Ya Allah, ka ba wa mazajen mu da iyayen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Allah, mun roƙe ka, ka sa mu zama su biyayya wa mazajen mu. Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ga bayin ka cike a wannan hall din, ya rabbal izzati. Dukkan mun nan mabukata ne a gare ka, ya rabbal izzati. Ya Allah, ka biya mana bukatun mu na alkhairi, na shari Allah ka kawar mana shi a cikin zukatan mu, ya rabbal izzati. Allah, muna roƙon ka, ƴaƴanmu da suka lalace, masu shaye-shaye, masu sace-sace, masu luwaɗi, masu maɗigo, masu zinace-zinace, ƴaƴanmu masu sara suka, Allah ka shirya mana da su, ka musu albarka, ka shirya mana da su, ka musu albarka. Ƴaƴanmu da suka yi jarabawa NECO da WAEC, Allah ka ba su sa'a. Wayanda suke jami'a, Allah ka ba su sa'a. Masu sana'a, Allah ka ba su sa'a. Allah, muna roƙon ka, ƴaƴanmu da ba su samu mazajen aure ba, Allah ka ba su nagari. Mazajen, Allah ka ba su matayen aure nagari. Ya rabbal izzati, ya malikil mulku, ya zulal wal ikram. Ya Allah, muna roƙon ka rufa mana asiri duniya da lahira. Wayanda suke nema su cuce mu, su ci zarafin mu, Allah ka san su. Ya Allah, ka saka tsakanin mu daga sharrin su. Ya Allah, wannan masifa na Boko Haram, kidnapping, bandit, bayinka ne, ya rabbal izzati. Muna roƙonka, muna masu kaskanta da kawunan mu zuwa gare ka. Idan masu shirya ne, Allah ka shirye su. Idan ba masu shirya ba ne, Allah ka mana maganin su. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Babu abin da ya gagare ka, ya samadul ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أحيانا وأمواتنا. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها ربي على صراط المستقيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.